Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
A'udhu billahi, bismillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sakamakon kace na ce da hayaniya da wasu suke tattayi akan wannan batu na Sheikh Lawan Abubakar Triumph, wanda babu shakka dukkanin wani mai hankali mai adalci wanda ya san me yake yi ya bibi wanda ya bibi abubuwan da suka gabata na zaman da aka yi a DSS office ya fahimci cewa babu shakka abubuwan da ake tuhumar Malam Lawan da su abubuwa ne wanda suke na ƙage, abubuwa ne wanda suke na shari, abubuwa ne wanda alhamdulillahi malam ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ba da amsa wacce take ta ilimi. Wanda waɗannan abubuwa da ake tuhumar Sheikh Lawan Abubakar Triumph a kansu abubuwa ne da suka dangance batu na korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa da shayi da yankakkiyar cibiya, wanda malam ya yi amfani da lafuza na cewa wannan duk molanka ne, wannan duka shaci faɗi ne, wanda wannan ita ce tuhuma ta farko. Wanda ƙarshe Annabi malam Lawan wajen korewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa ba a haife shi da shayi ba, ba a haife shi da yankakkiyar cibiya ba, ice wannan duka molanka ne, ba su tabbata ba, domin ko wannan babu wata karama ma a cikinsa, domin hatta dabbobi da 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ma ana haifarsu da wannan. Wannan shine tuhuma ta farko. Tuhuma ta biyu da aka karanto shine batu na cewa ya kore karama a wajen haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tuhuma ta uku da aka kawo shine batu na kwarkwata, cewa wai ya ce kan Annabi sallama akwai kwarkwata. Tuhuma ta huɗu shine batun Annabi sallama ya shiga gidan Ummi Haramin ya kwanta akan cinyarta. Waɗannan su ne tuhumomi guda huɗu da aka tuhumi Malam Lawan. In muka ɗauko tuhuma ta farko, Malam Lawan da ya tashi bayaninsa ya yi magana daki-daki, ya ce ana haifar 'ya'yan arna da wannan sifa ta shayi, afon ana haifar 'ya'yan arna da sifa ta shayi. Malam Lawan ya kawo wajen ko bai kawo ba? Amsa shi da ya kawo cewa ga arne ba Yahude wanda an haife shi da yankakke cibiya, an haife shi da shayi. Malam Lawan ya yi magana akan batun kwalli da ake yi, 'ya'yan tumaki ma suna zuwa da haka. Ya buɗe littafi ya karanto hadisin na Aisha dangane da dabba wadda aka sufanta idanta shi ma da baƙi, wanda duk malaman da suke wajen babu wani malami, Malam Abdullahi Awaisu, Malam Mai Bushira, dan almajiri, babu wanda ya musa wannan magana. Ya tabbatar da duniya cewa wannan magana babu wani kamanceceniya. Magana ake na shi Annabi sallallahu ba shi da wannan sifa din, ba a haife shi da ita ba, bai zo da ita ba. Kuma duka ikawo maganganun malamai da suke tabbatar da cewa eh tabbas wannan magana ba ta da inganci. Wannan tuhuma ta farko kenan. Malam ya kare kansa daga wannan tuhuma din. Tuhuma ta biyu, Malam ya zo ya ɗauko batun da kuke cewa Annabi sallama wai ka kore karama a wajen haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce shi ba kore karama ya ba, abin da ya faɗa shine batun da ake cewa an haifi manzala da shayi ko an haife shi da yankakke cibiya, wannan baya cikin karama ko baya cikin mu'ujiza ko baya cikin abin da ake cewa da shi khususiya ko khasa'is. Malamin har ya fara tilin littattafai zai ba da hujja, ikaranta ɗaya, malaman suka ce a wannan ma ya wadatar, ba a da buƙatar sai an sake buɗe wasu littattafan. Aka wuce wannan matsalar. Aka zo batun a kwarkwata da suke magana. Malamin ya ce kaf jawabansa babu inda ya ce kan Annabi sallama akwai kwarkwata. Hasali Abinda malam yake faɗa shine kalmar tafli ra'asahu ba tana nufin lallai mai samun kwarkwata ba, tana nufin bincikawa. Wane ne ya ce kan Annabi sallama akwai kwarkwata? Shine Masussuka, wanda yanzu suka ɗauko shi suna maja da shi. Masussuka shine wanda kai tsaye ya fassara tafli ra'asahu tana cire masa kwarkwata. Malam a jawabansa ikwatin ɗin maganganunsa ya yi masa martani. Har yanzu a wayata ni ina da gurin da ma Masussuka sai da ya dawo ya sake wa Malam Lawan martani da kake cewa wai tafuli tana nufin bincikawa, ba haka bane, ai kaza ai kaza ai kaza, har ma yake Malam Lawan martani akai. Malam Lawan a wajen ice a ina ne shi kai tsaye ce kan Annabi sallallahu da kwarkwata a buɗe a kunna ya ji, har aka tashi a wajen ba iya kunnawa ba. Ice maganar tafli ra'asahu bincikawa ne, kuma i karanto maganganu daga littattafai ikawo. Na huɗu, maganar hadisin Ummu Haram, ikawo hujja na batu na cewa ya kwanta akan cinye ta, yace wannan magana ce ta Ibn Wahab, ɗalibin Imam Malik. Kuma ikawo wajen inuna har aka tashi malaman nan ba su iya musawa ba. So wannan abubuwan da suke a kwanan nan mun yi shiru ne ba don ba mu da abin faɗa ba, mun yi shiru ne ba don babu hujja da za a ci gaba da tattaunawa ba, a'a, saboda abu ne da ya riga da ya fito duniya ta gani, babu gabar da malamin bai ka amsa ba. A ina ne ya zagi Annabi sallama? Kun kasa fito da zagin, kun kasa kawo hujja na zagin, amma kai tsaye duk wani wanda ya tashi yanzu a shura, ka ɗauko wannan Bazu wanda yake abun kunya ne ma Bazu ma ya sa baki a wannan maganar. Bazu fa shine yazo yana kare Abdul Jabbar, yana cewa an zalunci Abdul Jabbar, yana cewa a fito da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan shine wanda ya ce manzo Allah yayi wata fyaɗe. Abdul Jabbar shine wanda ya fito ice manzo Allah ya bi wata kwararo lungu ko sako ya je yayi mu'amala da ita irin mu'amala ɗa namiji da mace. Duk waɗannan ƙazamin magana Abdul Jabbar shine ya faɗe su, kuma ya kasa karewa, kuma har duniya ta tashi ba zai iya karewa ba. Bazu cewa yake an zalunce shi a fito da shi, amma saboda munafunci irin nasa, saboda ƙwarewa a rashin mutunci irin nasa, wai shi da yanzu ya cewa wai Annabi sallama ya fi Tijjaniya, ya fi kaza, ya fi kaza, alhali ga ɗan uwansa ya yi waɗannan maganganu yana cewa an zalunce shi a fito da shi. Maganganun da suke yi suna gini ne a inda babu foundation, suna gini ne akan abin da yake na zalunci. Kun kasa tabbatar da zagin da Malam Lawan yi, kun kasa fito da inda ya zagin, amma kuna ta kawo, kuna ta kwatin ɗin maganganu kan hukuncin wanda ici mutuncin manzo Allah ko ya rage wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kima ko ya tauye darajarsa. Tabbatar da hukuncin, tabbatar da laifi kafin ka tafi ga hukunci. Ina laifin kun kasa kawowa. An zauna da malamai sun kasa, hadda ɗan almajirin da ya tafi yana surutu a wajen cewa aka in muƙabala yake so a yazo a yi muƙabala, kasa magana ya saboda munafunci sai da ya koma majalisin sannan zai yi magana. Ƙarshe maganganun da Malam Abdullahi Awaisu da shi ɗan almajiri ɗin abin da suka dacewa magana usulubin Malam Lawan suka dawo suna yi, amma har aka tashi ba su iya nuna wata gaba da suka ce ya zagi Annabi ko ya rage Annabi daraja ko ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ta ya saboda kun mai da mutane mahaukata, ku zo kawai majalisar shura wai ku zauna wai kuna cewa wai a hukunta shi akan Annabi sallallahu ba za a bari ba, ba a yafewa. To Malam Tahami, yaushe ma Malam Lawan yayi laifi balle ba inda Malam Lawan ya ce a yafe masa, domin bai yi laifi ba, ba wani laifi da yi balle ya ce a yafe masa, ba wanda kuma ya ce ku yafe. Laifin nan babu shi. San zuciya da san ranku shine wanda yake so lalle wai sai an hukunta Malam Lawan, kuma kan me za a hukunta shi bai laifi ba? Babu inda Malam Lawan yayi laifi. Maganganun nan gasa ilimi aka fito muku da su daki daki, dalla dalla, filla filla. Ba wani alkali wanda babu wani alkali mai hankali da zai saurare ku. Kuna so ku sanya gwamnatin Kano ta shiga cikin rigingimu, ta shiga cikin fitintunu, ta shiga cikin abin da babu riba a ciki. Kuna cewa lalle gwamnati sai ta kai shi ƙara. Ku kai shi ƙaran mana, ba ku 'yan Tijjaniya kuna da shura ba? Ku kai ƙarar da sunan shura. Kai ba zuba kana da ƙungiyar ka ba? Ka kai ƙarar da sunan ka mana. Me yasa sai kun shigo da gwamnatin jiha a cikin wannan kes din? Gwamnatin jiha a gabanta aka yi.
Ga wakilin ta nan Sagagi, a gabansa aka yi, DSS, jami'an tsaro, a gabansa aka yi. Lami lafiya aka tashi, babu wani zagi, babu wani cin mutunci da aka yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu na laifi da Malam Lawan yayi. Amma kuna so ku yi amfani da zauren shura ku gwada wai ku masu yawa ne, ku gwada ku ne kaza, ku ne kaza, gwamnati sai ta yi abin da kuke so. To gwamnati ai ba mahaukaciya bace ba. Malam bai yi laifi ba, bai yi komai ba. Shawarar da muke gaya wa gwamnati shine shura ta kawo muku ainihin report din da abin da ya faru, ta zayyano maganganun su Sheikh Amal Abdullahi Awaisu, ta zayyano maganganun su barista dan almajiri, ta zayyano maganganun su malam mai bushira da suka yi a wajen, ta kama gana mai girma wazirin Kano, amsoshin da malam Lawan ya faɗa a wajen ta rubuto su a tsaro tun ko harafi ɗaya ne da malam Lawan ya faɗa su ma suka faɗa, a kawo muku report ku karanta ku gani. Ku gani suna da hujja akan abin da suke faɗa ko ba su da ita. Wallahi talla ba su da hujja ko ɗaya, sai son zuciya da son rai. Amma sun zo suna magatun a je kotu, ba wai tsoron mu je kotu ake ba, amma mu abin da muke faɗa shine babu ta yadda za a yi ku ɗauko wai lallai sai kun sanya gwamnati cikin abin da ta san ba laifi ba ne ba. Kuna da zaurukanku, ku shigar da ƙara, in ma individual ne kuna da haƙƙi, kuna da right, 'yan ƙasa ne ku, ku je ku shigar da ƙara. Amma gwamnati ta ga me ya faru, ta ga me aka yi, kuna ta mata barazana, kuna cewa za a yi tashin hankali. Tashin hankalin nan babu shi. Ku ne kuke so lallai sai kun yi creating na tashin hankalin, ku ne kuke so sai kun haifar da musiba da bala'i. Amma al'umma sun ji, sun gani, sun fahimta, sun gane. Shi yasa har yanzu a cikin ku kaf har Maɗatai ɗin da ya tashi ya je yana wannan martanin da ya kasa tattauna mas'alar, saboda ya san wallahi ba shi da hujja a kai. Har ya je gama surutunsa na sama da awa ɗaya, Abubakar Maɗatai ya kasa fitowa ya tattauna mas'alar da aka je aka yi da malam Lawan ɗin, saboda ya san kashi zai sha in ya ce zai bi wannan mas'ala ɗin. Sai kuma rara gefe yana ɗauko abubuwan da tun ana yara an wuce wannan maganganun ma, sai ya ɗauko yana yi a wajen lakcar tasa. A cikin kuwa ne ya ɗauko mas'alar ice bari ya feɗe ta, i kawo nan kuskure malam Lawan yayi, nan ba daidai ba, nan kaza, nan kaza. A cikin ku ba wanda ya iya yi. Kuma aka kuke so gwamnati wai ta shigo, ta shigo ta yi muku me? Ta kama wanda bai laifi ba, ta zalunce shi, ta cutar da shi, haka kuke so? So mu muna gaya gwamnati cewa shura ta zo ta yi aiki, inda tun aslan an san cewa ma muƙabalar haka za ta bayu, ba adalci za ku zo ku ce a yi ba. Idan ya bayyana ya kare kansa, in ya bayyana ya kare kansa, inda mun san cewa ma wallahi tallahi ba za ku yadda da a gaskiyar da ta bayyana ba, da sai mu ce kada ma ya je zaman, in ya so a tafi kotun gaba ɗaya. Amma saboda mun san yana da dalilai, yana da hujjoji mabayyana, aka je aka yi wannan zama, kuma alhamdulillah ya kare kansa a dukkanin wajen wanda yake mai adalci, ko ɗariƙa yake, ko izala yake, ko me yake yi, ya san mallam ya kare kansa, ya fita salin alin, ya wanke kansa da dukkanin waɗannan tuhumomi da kuke masa. So da mun san irin wannan abin zai biyo baya, da sai mu ce ba zai ma je ba, yana da haƙƙi. Kai tsaye sai a tafi kotun aje a tattauna, ku je kuma ku kawo dalilanku, ya kawo dalilansa, ya kare kansa. So amma an yi zama, al'umma ma har sun shiga wasu sabgogin, mutane har sun kama gabansu. Abun nan wanda ma bai fahimta ba, mutum nawa ne suka same mu a 'yan ɗariƙa, mutum nawa ne suka same mu a 'yan baruwanmu suka ce malam ba su yi tsammanin yana da dalili ba, yanzu sun sauka daga fahimtar su ta baya. Mutane sun fahimta, sun gane, amma kuna nema sai kun ka hayaniya, kuna nema sai kun ka hargitsi a cikin al'umma. Wani irin son zuciya ne wannan? Aina ake addini da haka? Kuma kuna taɓata mutane lokaci. Gwamnatin kun hana ta sakat, ku batta ta ji da nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora mata na haƙoƙin al'umma, ya ci gaba da yi mutane aiki. Amma kuna so ku yi amfani da wani ɗan dama da Allah subhanahu wataala ya baku, ku zalunci mutumin da yake bari, ku cutar da shi akan me? So muna gaya wa gwamnati, mutanen nan ba Allah ne a ransu ba, mutanen ba gaskiya suke so ba. In za su kawo miki rahoto, su kawo miki cikakken rahoton zaman da aka yi da mallam, a rubuta shi tun daga farko har ƙarshe, ke kuma ki duba ki ga me zaki.
In batu suke na kaiwa kotu, ita majalisar shura ta Tijjaniya, ba shura ta gwamnatin jiha ba, ai tana nan ta kai ƙara kotu. 'Yan Ƙadiriya sun ce ba su yadda ba, shi Bazu ya kai ƙara kotu, ko wani a cikin ya kai ƙara kotu. Amma ina ba wa mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shawara cewa kar su shigar da kai cikin abin da yake zalunci ne. Kai kace ai adalci, kai kace ai abin nan cikin mutuntawa da darajantawa, kuma haka aka yi. Aka gama salin alin, gaba gaba, daki daki, duk har yanzu a zaman shurar da yanzu suke yi ba wata magana da suke yi. Ba su ɗauko, sai a ɗauko a ce gaba ta farko ga jawaban Malam ya ce kaza, haka ya kamata a kare report ɗin. Malam an tuhume shi kan kaza, ga amsar da Malam ya bayar daki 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 a lissafo ta, amma an kasa yin haka. Tambaya ta biyu da aka yi Malam, tuhuma ta biyu, ga amsar da Malam ya bayar daki daki, amma an kasa yin haka. A wajen Malam fa a gaba ma fa ta uku cewa aka yi ba sai ya buɗe gaba ta biyu, cewa aka yi a shikenan, ai duk wannan tana da alaka da ta farko ma, amsar da ya bayar ta riga da ta yi, ba sai an maimaita ba. Aka gama wannan. So mai girma gwamna, muna baka shawara akan cewa waɗannan mutanen suna so su ɓata maka lokaci ne, waɗannan mutanen suna so su kawo maka hargitsi ne a jihar ka, ka fita sabgar su kawai. In kotu za su je, individual suna da haƙƙi su kai ƙara kotu, amma kai gwamnatin ka ka ci gaba da yi wa mutane aiki na alkhairi da kake yi, ka ƙyale su da waɗannan hayaniya da suke nema su kawo maka a cikin jihar ka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon ƙaurace mata. A yi haƙuri, ba tsawaita zan ba, kawai abin ne da san zuciya ya yi yawa da rainin hankali ya sa na ce bari in wannan sako. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.